Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Kimanin ƙarfe 11:30 na fito daga ɗaki ina jan akwatina. Kallo na mama ta ce, "Me ya sami idanki na gansu sun kumbura?" Murza idan nai na ce, "Mama, ciwo suke min ne, jiya da daddare suka yi ta ruwa. Idan na je can zan je asibiti insha Allah." Bakin glass Jabir ya bani ya ce, "Saka wannan saboda rana ko? Sabo ne, yau nake niyyar sakawa a banki ne. Kar da yake manta tsarabarki biyu zaki kasata." Na amince na faɗa ina saka glass ɗin a idona. Sallama na yi wa mama muka fita. Ina shiga motar ya ce, "Ki yi haƙuri, za mu fara biyawa mu ɗauko Sale sai mu kai ki." Ok, na faɗa tare da gyara zamana. Unguwar Rijiyar Zaki muka nufa. Wani iri nake ji a jikina, ji nake yi kwata-kwata ba na son ganin Sale. Hon ya yayi a ƙofar gidan su Sale, wani tangame man gida ne masha Allah. Da gani bangare-bangare ne, domin na ga gidaje masu bene har uku. Iya abin da nake hangowa a jikin gidajen babu bambanci, duk gidajen ana musu fenti ne a lokacin. Yaya, gidan su Sale babba ne sosai masha Allah. Eh, gaskiya ne gidansu na da girma, mamansu da yayyansa biyu maza duka a ciki suke gini. Gaskiya gidan na da girma sosai, kin ga benayen nan gidajen su Sale ne da 'yan uwansa maza biyu, akwai kuma ɓangaren mahaifiyarsa ita ma tana ciki. Ai kwanan nan ma insha Allahu za mu sha biki, shi yasa kika ga ana yi wa gidajen fenti. Bikin wa? Na faɗa cike da mamaki. Bikin Sale da yayansa. Yaya na rufe baki sai ga Sale ya fito, ya yi matuƙar kyau cikin farin yadinsa. Plain ne, babu wani aiki a jiki, agogo yake makalawa a hannunsa yana tahowa cikin sauri. Shigowa motar yayi ya ce, "Kanwata, sannin ki ko kwana biyu." Murmushi na kakalo domin har yanzu ina cikin shock na zancen aurensa. Dukin da ya so ya jani da hira na dinga dojewa har suka kai ni. Gidan yayar mahaifina suka ajiye ni. Na yi musu sallama a gurguje na shige ba tare da waiwaye ba. Oyoyo yara suka fara yi min har suka kai ni ƙasa. Fitowa yayar mahaifina ta yi cike da fara'a ta ce, "Sanda zuwa Bilki, wato sai yau ko?" Hugging ɗinta na yi na ce, "Ki yi haƙuri anti, wallahi karatu ne ya sha min kai." Ta ce, "Ba wani karatu, bayan tun yaushe kuka yi hutu har ya kusa ƙarewa. Ke dai ki ce kina can kina soyayya. Dan babanki ya sanar mana an sanya ranarki, muna farin ciki sosai, Allah ya sanya alkhairi." Murmushi kawai na yi, muka shige a tare. Ɗakin 'ya'yanta mata ta kai ni, duk basa nan, kwanciya kawai na yi kan gado, take na hau bacci. Ina farkawa abinci na na jira na, ci na yi na sake kwanciya abuna har la'asar, sannan ta tashe ni, haka ta yi ta ɗawainiya da ni har dare. Muna zaune da dare muna hira, na ji ana kiran wayata. Dubawa na yi na ga baƙuwar namba. Jin muryar da tafi komai zaƙi a kunne na, na ji an ce, "Ƙanwata, Sale ne." Sumi-sumi na tashi daga wurin na yi ɗaki ina jin dariyarsu. Kwanciya na yi ina jin wani farin ciki a raina na ce, "Yaya Sale, ya kake?" Ya ce, "Ina lafiya. Ɗazu ko laifin me na yi ake sha min ƙanshi? Ko dan kin san kin haɗu ne ɗazun?" Shiru na yi ina mamakin abin da ya faɗa, bai damu da shiru na ba ya ce, "Ya mutumin naki?" "Lafiya," na faɗa a hankali. "Ba na son ganin ki da shi ko kaɗan Bilki." Na ce masa, "Me yasa?" "Ni ma ban sani ba. Idan na gan ku tare ko na ji kina zancen sa raina ɓaci yake yi. Ranar da kika ce min ya taɓa ki ban iya baccin kirki ba." "Me yasa?" Na sake tambaya tare da tashi zaune. "Ina son ki Bilkisu, ina matuƙar son ki. Tunda kika taso na ji raina yana son ki. Na daɗe ina adana soyayya ta har lokacin da ya dace. Sai dai kaman ke ba rabona bace Bilki." Zuciyata bugu take yi cikin sauri, take hawaye ya fara zarya a fuskata, cike da takaici na ce, "Haba yaya Sale, me yasa baka faɗa tuntuni ba sai da aka sanya ranar aure na?" "Bilki, ko yayanki bai san ina son ki ba sai kwanan nan, na kasa furta hakan saboda kunyar iyayenki. Gani nake yi kowane lokaci yayi wuri. A wurina ke karamar yarinya ce Bilki, kanwata dukkaninmu mun san ba kya son Sulaiman. Ki faɗa wa iyayenki ba kya son sa kafin lokaci ya ƙure miki." Cikin shashshekar kuka na ce, "Yaya Sale, lokaci ya riga da ya ƙure. An sanya ranar aure na, ba zan iya buɗe baki na sanarwa iyayena ba na son zaɓin su ba.
Ya ce, "Bilki, na san ni ma ba kya so na, amma ki sani za ki samu kulawar da Sulaiman ba zai baki ita ba a wurina." Na ce, "Ina son ka mana." A tsorace na rufe bakina domin ban san lokacin da na furta hakan ba. Ya ce, "Me kika ce, Bilki?" Da sauri na katse kiran ina ƙara sautin kukana. Me yasa wannan abin zai faru da ni a wannan lokacin? Ban sani ba, ashe sautin kukana ya fita har falo. Kira na Sale yake yi amma na ki ɗagawa. Shigowa anti ta yi, ta dafa ni cike da damuwa ba tare ta ce komai ba. Ta ɗauki wayata da ke ta ƙara ta ɗaga ta sanya a speaker. Cike da damuwa Sale ya ce, "Bilkisu, hello Bilkisu, don Allah ki ce wani abu mana. Na san na yi babban kuskure da ban furta ina son ki ba duk tsawon shekarun nan. Kar ki hukunta ni ta hanyar auren wani ba ni ba. Ke ma kina so na Bilkisu, ki sanar wasu mama za su fahimce ki." Cikin kuka na ce, "Sale, don Allah mu bar wannan maganar. Daga ni har kai aure zami, Allah ya yi ba rabon juna bane mu. Mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddarar mu. Allah ya sa ita ce mafi alkhairi." Dan ne wayar na yi na kashe, anti ta kalle ni ta ce, "Menene yake faruwa?" Cikin kuka na ce, "Babu komai anti." Tashi ta yi ta ce, "To shikenan, bari na kira mamanki na sanar mata." Cikin sauri na riƙe anti na ce, "Don Allah anti, kar ki kira ta. Bana so kowa ya san da wannan. An riga da an sanya aure na da Sulaiman. Da a ce Sale na so na da gaske, da tuntuni ya furta min, sama da shekaru 10 yana gani na, kuma shi ma ɗin aure zai yi." Fita ta yi bata kula ni ba, ta kira mama. Can ta dawo da cookies da lemo a hannunta ta ajiye min. Take na cinye cookies ɗin tas na sha lemon, amma ban ji wani sanyi a raina ba. Dawowa anti ta yi ta zauna ta nuna min cinyarta alamun na kwanta. Kwanciya na yi, hawaye na bin idona. Kaina take shafawa cikin rarrashi ta ce, "Kina son shi sosai ko?" Gyaɗa kai na yi, kuka na neman ƙwace min na ce, "Anti, abin ya fi min ciwo da ya furta min shi ma. A tunanina ni kaɗai nake abuna. Anti, yaya zan yi? Dole ne zan auri Sulaiman. Da ni da Sale dole ne mu haƙura da junanmu." Anti ta ce, "Na kira mamanki na kuma sanar mata, za mu san abin yi insha Allah. Bilki, ke 'yar mu ce, kuma baba ba zai ji daɗi a ce kin zauna da wanda ya zaɓa miki ba. Iyayenki masu fahimta ne, komai zai zo da sauƙi." Share hawaye na nayi ina tunani kala-kala a raina, a haka har bacci yayi awon gaba da ni. Da safe kuwa mama sammako ta yi. Muna karyawa wajen ƙarfe 10 sai gata, fuskar ta ɗauke da damuwa ta zauna tana kallona. Sun koyar da kai nayi na kasa cin abincin na kuma kasa ɗaga kaina. Ana gamawa kowa ya bar mu, daga ni sai mama sai anti. Cike da damuwa mama ta ce, "Wallahi Binta, baki ji damuwar da na shiga ba da kika ce min yarinyar nan tana kuka. Ba taɓa faɗa min Suleiman na da matsala ba, kuma duk tambayar da babanta zai mata ce masa take yi babu komai." Bayani anti ta yi mata sosai na iya abin da ta sani, nan suka juyo kaina cikin lallashi mama ta ce, "Bilkisu, me yasa baki faɗa min ba?" Shiru nayi na kasa cewa komai. Anti ce ta amsa min ta ce, ta yi zaton ita kaɗai take son sa shi yasa ta yi shiru, amma yanzu tunda suna son junansu sai a san abin yi. Ina zaune kamar kurma haka suka gama tsarin su. Suka ce mama za ta tuntuɓi baba da maganar. Sosai na ji relief a raina. Ji nake yi kamar an sauke min nauyi daga zuciyata. Babu wanda ya sake min maganar aure, amma kullum anti tana ɗauka na muna zuwa shagunan da ake sai da kayan ɗaki tana nuna min su. Sati na ɗaya a gidanta take sanar da ni za su yi min kayan gado a matsayin su na dangin uba. Amma baba ya ce su bari, still dai za su yi min ko da a ce babu wurin ajiyewa. Godiya na dinga kora mata har na bar gidan na koma gidan kakannina, wato iyayen mahaifina. Kwana 2 na ya can sannan na tafi gidan kanwar mahaifina, ita ma na yi mata kwana 2. Sai da na yi sati 3 cir ina yawo sannan na koma gida. Ranar da na koma kuwa baba ya saka ni a gaba, ya ɗauki lokaci kafin ya yi min magana, wanda hakan ya bani tabbacin ransa a ɓace yake. Ni na san zancen Sale ba zai yau baba daɗi ba. Kallo na ya ce, "Bilki, ke ma 'yata ce kamar yadda 'ya'yana suke. Bana bambanta ki da 'ya'yana, yanda zan ba wa 'ya'yana zaɓin abin da suke so ke ma zan baki. Me yasa baki sanar min ba kya son Suleiman ba?" Kaina a ƙasa na ce, "Kai haƙuri baba." Ya ce, "Allah ya yi miki albarka. Sale ya zo ya same ni kuma har ya turo magabatansa, kamar yadda lokaci yake nan da watanni 6 za a ɗaura auren ku da yardar Allah." Sun kuyar da kaina na yi ina godiya a zuciyata. Saka min albarka ya yi sosai sannan ya sallame ni. Ina zuwa ɗaki kuwa sai ga kiran Sale, cike da farin ciki na ɗaga. Na amsa cike da fara'a, ya ce, "Mun so cutar da junanmu fa," ya faɗa yana dariya a hankali. Cikin sanyin murya na ce, "Ya ya face min yayi ka kusa aure, ya aka yi haka?" Kamar dai ke haka ne ma aka leƙa min ‘yar uwata wacce ta taso a gidanmu.
Kuma Allah ya bani ikon kuncewa na bar wa tuzurin yayana ita. Tare za a yi auren namu insha Allah. Ke kuma ya mutumin naki? Ban sani ba wallahi, domin ban ji daga gare shi ba. Har yanzu mamaki nake ji, ya faɗa cikin daddaɗan muryarsa. Na ce ni kuma tsoro abin yake bani, na kasa gasgata abin. Ya ce mu dai yi fatan alkhairi, ya faɗa tare da canja hirar. Tamkar waɗanda suka daɗe, nan muka hauzance akan kalar fentin gida da kalar kayan gado da labulaye da kujerun da ya dace a saka. Har zancen kayan kicin sai da muka yi da shi. A daren Suleiman ya zo ya same ni yake sanar min cewa zai koma Rasha, ya samu aiki. Dama aure na ne zai zaunar da shi, kuma Allah ya taimake shi ya raba mu. Abin hannun da ya bani na je na ɗauko masa, ya kuma karɓi abinsa, ya yi tafiyarsa. Abu kamar wasa kamar ba za a yi ba, har watanni 6 sun zo ƙarewa, gida ya cika maƙil da 'yan biki na kusa da na nesa. Ni kuwa tuni na barkice, mutane gare ni lungu da saƙo, duk na susuce wajen aika katin gayyata. Katina 700 aka buga na kamu, amma kakaf sun ƙare. Na rasa da ni da mama wane ne ya fi wani gayya. Biki biyu kawai muka yi, sai gidan su ango da suka shirya liyafa ɗaya. An gayyace ni da 'yan tawagata mutum 100 kawai. Bikin nasu ya yi matuƙar haɗuwa. Sai dai na zama bare a ciki. Dukkaninsu 'yan uwa ne, a nan na ga 'yan uwantaka, jikina kuma ya yi sanyi yadda wasu daga cikin matan wurin ke wurga min kallon banza. An zo wurin da bana so, wato liƙi. A rayuwata na tsani zubar da kuɗin da ake yi a wurin biki. Daga iyayen amarya har na ango ai suna da buƙata, me yasa ba za a kunshe a ba su ba, sai dai a zubar saboda duniya ta gani. Kiran ɗaya angon aka fara yi shi da amaryarsa Sultana, murmushi ne ke sauka daga fuskarta. A zuciyata na ce, "Oh Allah sarki, da tuni fa ita ce matar Sale." Tsayawa suka yi a fili, nan fa yan uwa suka fara yi musu barin kuɗi. Bayan an gama asarar kuɗi aka kira ni, danginmu ba su damu da leƙi ba. Nan dangin Sale suka fito suka fara zuba masa kuɗaɗe, shi ma nasa ya ciro ya fara liƙa min, ganin nawa dangin babu wanda ya zo. MC na ta yi min habaici wai ko ba a so na ne, ni kuwa ko a jikina. Har aka samu wata ta karɓi mic ɗin take cewa wai jama'ar da ke wurin nan babu mai taimakawa wannan amaryar ne ya fito ya fashi danginta, da alamu dai babu canji a hannunsu. Daga yadda ta yi maganar na san zagi na take yi, gashi sun ki daina yi wa Sale liƙi. Ta dole dai aka sanya 'yan uwana yi min liƙi, ni ma kuwa na ga gata a wannan fannin. Sai da aka cika wa masu kiɗa aljihu sannan suka bar wurin raina a dagule. Domin har da masu kallo na su yi min tsaki, na tsorata sosai, a raina ina cewa wani irin rami nake ƙoƙarin jefa kaina ne. An gama taro lafiya har an ɗaura aure, ba za ka ce Sale sarki ba ne, domin bajewa ya yi a gidanmu ya cika tumbinsa sannan ya ɗauki hanyar gidansu. Duk yadda zai ya same ni naƙi. Domin ana ɗaura auren na ji kamar na fita da gudu na ce a kunce, tuni kewar gida ta fara kama ni, na sha nasiha kala-kala, na kuma sha gudunmawa. Kowa ya zo sai ya ce iyayena mutanen arziki ne. Iyayena da suka mutu ba su bar min komai ba sai gidan da suke ciki, kuma mahaifina yana da arziki. Kyauta ce da shi sosai, a haka ya ƙarar da dukkan abin da ya mallaka, sai gashi na ga gatan da ban yi zato ba. Kayan gado aka kawo min set uku kyauta, banda kayan kicin wanda ban san adadinsu ba. Kuɗi kuwa sai godiyar Allah, domin an rabanya min sadaki na kusan biyar. Da aka zo kai amarya kuwa nan na shiga daru, da kyar aka ɓamɓare na jikin mama. Tunda muka ɗau hanyar gidan su Sale gabana ke faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta maimaitawa. A tunanina ma hatsari zami, sai gashi mun je lafiya. Bangaren mahaifiyarsa aka nufa da ni domin danƙa mata amana ta. Fuska ta rufe saboda haka ban ga komai ba. Na dai ji sallama da gaishe-gaishe. Bayan sun gama bayanansu na manya, mahaifiyar Sale ta ce, "To mu al'adar gidan nan idan aka kawo mana sarka za ta zauna a nan har mijinta ya zo ya ɗauke ta. Ni zan danƙa masa amanar da kuka bar min." Babu wani ja'in ja suka bar ni a nan suka fice, suna fita na ji an ce, "Tashi ki zauna a kan kujera." Tashi na yi babu musu na zauna. "To amarya, buɗe fuskar ki mana mu ganki mu gaisa, domin mijinki ma ba zai iso ba sai nan da kusan awa 1:30." Buɗe fuska ta na yi kaina a sunkuye, umarni aka yi min da na ɗaga kaina, babu musu na yi. Ɗaya amaryar wato Sultana na gani ta harɗe kafa kan kujera tana cin dambun shinkafa. Nuna ni ta da cokalin hannunta ta ce, "Yaya Maimu, kin ga fa kan abin da uncle ya kasa ne." Wadda aka kira da Yaya Maimu ta ce, "Ai wallahi namiji butuli ne, ita ba kyau ba, uban me ma ya gani a jikinta?" Sultana bata tanka ba, ta ci gaba da cin dambunta. Mata huɗu ne a ɗakin banda mahaifiyarsu. Ɗaya daga cikinsu ta taso ta ce, "Ai wallahi Sale ya ba da mu.
Aikin banza aikin wofi, ya ƙi jininsa akan wannan abar. Wallahi Hajiya, ji nake yi kamar na shaƙe ta saboda tsana. Na yi zaton mahaifiyarsu za ta yi musu magana, amma ga mamaki na sai na ga ta yi min wani kallo mai ɗauke da tsantsar tsana. Cikin isa da gadara ta ce, "Waye mahaifinki?" Daga nan ne na san kaddara ta ta zaman aure ta fara. Gyaran murya na yi na ce, "Mahaifina ya rasu." "To wanda kika taso a wajen safa?" Na ce, "Ɗan kasuwa ne." "Kasuwancin me yake yi?" Na ce, "Man gyaɗa." Haɗa baki suka yi suka kalle ni suka ce, "Man gyaɗa?" Ba tare da na ɗauki hakan a cin fuska ba na ce, "Eh, man gyaɗa." Rike haɓa yayi mai mutai ta ce, "Kin ji fa Kursum, wai man gyaɗa, for God's sake. Ai duk danginmu babu mai kaskantacciyar sana'a kamar shi Sale, shine zai ɗauko mana 'yar mai sai da man gyaɗa a kasuwa?" Sosai na ji zafi a raina, domin sana'ar baba ta fi ƙarfin a kira ta kaskantacciya. Shine yake sayan gyaɗa ya bayar a yi masa mai, ya saida ga manyan dilolin man gyaɗa. A Najeriya jihohi kaɗan ne baya kai man gyaɗansa, kuma yana riƙe iyalinsa daidai gwargwado, har da nima 'yar karere. Kuma dai a kayan aure na kowa ya san babu kaskanci. Ban ce musu komai ba, na sun koyar da kaina. Suna ta sukar sana'ar babana da ta Sale. Ni kuwa alfahari nake yi da sana'ar mijina. Abin mamaki, duk maganganunsu Sultana ba ta tankawa. Sai dai ta kalle ni irin kallon tausayi, ta kuma kalli 'yan uwanta ta girgiza kai. A hankali na lura da mutanen da ke ɗakin. 'Ya'yan Hajiya mata uku ne a ɗakin: Yaya Maimu, wadda na san dai sunanta ba zai wuce Maimuna ba, sai kuma Ummu Kursum, sai kuma wadda take kamar ta shaƙe ni, na ji ita ma sunanta Aimana. Ɗayar dai na lura ba ta sanya baki, na ga kamar sarka ce irinmu. Ji na yi an ce, "Ke kuma Jumana, kin yi shiru ko?" Murmushi Jumanan ta yi ta ce, "To ai ni sirrika ce, me kuma zan ce? Aikin gama ya gama dai, tunda har Hajiya ta masa magana ya ƙi ji, sai dai mu zuba masa ido. Ni kaina kunyar idon Hajiya ya sa na amince da auren Uncle Hashim. Kuma gashi ta sanya min albarka, yanzu san junanmu muke yi sosai, ban ga abin ki a auren danginka ba. Dukkan mu fa cousin ne, menene abin ki, Sultana? Yarinyar da ta taso tana masa ladabi da biyayya, kuma a gabansa ta girma, balle ma a ce wani abun. Mu dai ki sani Bilki, ba ma maraba da ke a cikin danginmu ko kaɗan." Tashi Sultana ta yi ta nufi wata ƙofa da plate ɗin hannunta, da alamu kicin ne. Fitowa ta yi da plate biyu a hannunta, ta zo ta ajiye a gabana ta ce, "Kun ga, ku bar ta haka nan mana, daga kawo amarya za ku saka mata ciwon kai. Ba dan ni ake yi ba, to na yafe na yau, kwa ɗora gobe. Amarya, sako ki ci dambu. Ko za ki ci shinkafa? Akwai kunun aya da zoɓo, wanne kike so?" Kallon dambun na yi, tuni kwantacciyar yunwa ta ta taso, amma ai ba zan zage a daren farko na a gidan surukai na ci abinci ba. Girgiza kai na yi na ce, "Na gode, amma na ƙoshi." Ai ina gama faɗin haka ciki na yayi wani ƙara alamun yunwa, kunya ce ta kama ni. Ai ko Sultana ta yi murmushi ta ce, "Idan kina kunyar mu ne, gara ma ki daina, domin cikin mu zaki zauna. Sakko ki cika cikin ki, bar na kawo miki lemu." Jiya na yi an ce ta ci kuma, ai tun ɗazu take kallon ƙofa tana rawar kafa, wai ita za ta shiga ɗaki da miji ta ci kaza. Rabu da ita ta ci kazar mana, ai mana ce na ji ta faɗa hakan tana wani yatsa ne fuska. Ban san lokacin da na ce, "Ku yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne." Kuma dai Kursum ta faɗa tana kallo na. Dole na ɗauki dambun na fara ci domin faraina ya sosu. Idan ban kai abu baki na ba za a iya samun matsala, dambun kuwa ya yi daɗi sosai. Gefe na Sultana ta dawo ta zauna tana cin dambun ta plate na biyu. A hankali nake ci, ina jin yana ƙoƙarin shaƙe ni, amma na ki ɗaukan zoɓon na sha. Ina cin dambun na ji sallamar su Sale. Maza uku ne suka shigo ɗakin. Su ne ragowar 'ya'yan Hajiya kenan. Kallo na Sale ya ce, "Kut, wane ne ya baiwa amarya ta dambu? Salon ta shaƙe ko?" Dariya Sultana ta yi ta ce, "Ni ce, uncle, kuma da ba ta so ai da ba za ta ci ba." Ya ce, "Ni amarya ta nama za ta ci, ba wai dambu ba. Ke dai da baki san daɗin nama ba, ki ci dambunki," ya faɗa cikin zolaya. Dariya ta yi ta ce, "Ai na ji daɗi da bana cin nama, domin ni a wurina ban ga wani abin daɗi a nama ba. Shi yasa na siyo miki kifi ai," ɗayan da ke gefen Sale ya faɗa. Cikin sauri Sultana ta ajiye plate ɗin dambunta ta yi masa wuri a gefenta ta ce, "Kai, amma kuwa na gode yaya Usman, mu gani." Kallon su mai muyayi ya ce, "Ba zan buɗe su cinye mana ba, ki bari sai mun haura," ya faɗa tare da kashe mata ido. Ɗauke kanta ta yi, ina ga dai yanzu ta nuna ita amarya ce, domin ta ɗan fara nuna alamun damuwa. Duka ɗakin babu wanda ya kula Sale in banda Sultana. Tashi Sultana ta yi da ya Usman suka koma ɗaya kujerar da za ta ci mutum biyu, suka ba wa Sale gefe na ya zauna. Ƙara shaidan bin da ke plate ɗina na yi na ajiye. Sun kuyowa ya daidai kunne na ya ce, "Wato ba ma wuce ta yi ko a gaban surukai ko?" Tamkar ban ji shi ba na yi, domin duk idansu yana kaina.
Ƙara matso da kansa ya yi kafin ya yi magana. Maimu ta ce, "Kun ga, kar ku yi mana rashin kunya a nan. Mama, a sallame su kawai kafin su yi mana aika-aika." Gyara zama mama ta yi, ta fara yi mana nasiha kamar gaske. "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya raya mun ku ya kuma raya ni har na ga wannan lokacin da na aurar da ku dukkaninku. Ba zan muku dogon bayani ba domin dukkaninku ‘ya'yana ne. Usman da Hashim, ga amana nan na baku, duk da cewa kai Hashim tsoho ne a cikinsu, amma ina so ka riƙe min ‘ya'yana amana. Kar ku cutar min da su, kar ku ɓata musu rai. Ku yi musu dukkan abin da suke so, ko kuma Sultana da Jumana, ku kular min da ‘ya'yana tsakaninku da Allah, ku riƙe sirrikan mazajenku, ku zauna da su lafiya." Shiru ta yi ta kalle mu, daga ni har Sale jikinmu ya yi sanyi sosai. Wato mu ba ‘ya'ya ba ne. Kallon Sale na yi ta gefen ido, na ga yadda fuskarsa ta sauya sosai, rashin jin daɗi ya bayyana. Ci gaba ta yi ba tare da kallon mu ba ta ce, "Na so a ce rayuwar ‘ya'yana ta kasance yadda na tsara, ku auri jininku mu zauna babu bare a cikinmu. Amma hakan bai yiwu ba, dole mun samu shigowar bare cikinmu. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba, Allah kuma ya yi muku albarka." Ko bata faɗa ba, na jima da jin kaina a matsayin bare, kallon da suka yi min tsigar jikina tashi take yi, Hajiya kuwa idan ta kalle ni gabana ne yake faɗuwa. Sannan ta kalli sauran 'ya'yan ta ce, "Ko kuma ku kira mazajen ku su zo su kwashe ku ku tafi, Allah ya yi muku albarka." Tashi suka yi suka ja Sultana ɗaki, mu kuwa mun kasa motsi a wurin. Hajiya ko kallo ba mu ishe ta ba, kamar ma bata san da rayuwar mu a wurin ba. Kusan minti 20 suka fito da Sultana. Tashi Usman yayi suka jera suka ce, "Hajiya, bari mu kai 'yar lailan mu ɗakin ta ko? Ya kamata, domin ba na son ‘yata ta taka ita kaɗai. Ina zaune kamar marainiya, ko da yake ita ɗin ce, tamkar dai an kafe ma wurin." Muryarsa cikin nuna rashin jin daɗi ya ce, "Mu tafi ko?" Tashi na yi cikin kasala na bi shi a baya. Tafiya muke yi duk cikin rashin jin daɗi. Shawarsu na ji muna ƙarasawa wurin gidan, duk kewar gida ta kama ni. Da a ce Suleiman na aura, da mu ma haka zami. Gidanmu shine na uku a cikin gidajen. Muna shiga na ji shirin yayi min yawa, kwalla ce ta zubo min, na saka mayafina na goge, a raina ina kiran mamana. Zama yayi a gefe na ya ce, "Ki yi haƙuri Bilkisu, ban san za su yi miki hakan ba." Murmushin yaƙe na ce, "Babu komai, ai ƴan uwanka ne, mu bar wannan a gefe." Ya ce, "To mu tashi mu yi abubuwan da Allah ya umarce mu, sai mu ci abinci ko?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.